Sabon kwamishinan ma'aikatar wasanni da ci gaban matasa na jihar, Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar za ta ɗauki matakin inganta filaye tare da bunƙasa duk wasu ɓangarorin wasanni da matasa ke yi. Mustapha Rabi'u Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin da ya gama aiki a ranar Asabar tare da kai ziyara wasu filayen wasanni da ke jihar Kano. Daga cikin filayen wasanni da ya ziyarta akwai filin wasan Sani Abacha da ke Ƙofar Mata, da filin wasan Kano Pillars da ke Sabon Gari, da kuma filin wasan Ado Bayero Square da ke anguwar Sabon Gari, sai kuma filin wasan Mahaha da ke Ƙofar Na'isa. Da yake jawabi bayan kammala ziyarar, kwamishinan wasanni da ci gaban matasa na jihar Kano, Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ya gudanar da ziyarar ce domin sanin halin da filayen wasanni ke ciki. A lokacin ziyarar, kwamishinan tare da mai baiwa gwamna shawara kan harkokin wasanni, Ambassador Yusuf Imam Ogam Oye, da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Alhaji Rabiu Abdullahi Kawo, da kuma mai rikon shugabancin hukumar wasanni ta jihar, Malam Bala Sani Shehu.